Aka ce idan mutum ya samu ganyen mangwaro guda bakwai ya tafasa da ruwa lita 2 ya sha na sati 2, duk uric ɗin da yake jikinsa da izinin Allah sai ya sauka. Na samu mutumin da an auna uric ɗinsa 980, amma within a 5 days Allah ya saukar masa, amma sai da ya avoiding ɗin duk protein. Na farko, duk anything sea, duk abin da ya fito daga cikin ruwa ba za ka ci ba. Ba za ka ci kifi ba, ba za ka ci crayfish ba, ba za ka ci kaguwa ba, ba za ka ci dodon koɗi ba. Sannan ba za ka ci nama ba, sannan ba za ka ci ƙoda ba, ba za ka ci hanta ba, ba za ka ci wake ba. An gane? Sannan wannan juice da muke sha, duk mutumin da yake da uric in ya sha juice a cikin daren zai ji kafansa yana masa tauna, so yake a dinga massage ɗin kafan. Kuma in za a yi minti 15 ana massage ba za ka gaji ba, ba za ka sha nono ba. Idan mutum ya kiyaye wannan ganyen mangwaro kawai Allah zai warkar da shi. To sai wata cuta wanda mutane da yawa suna fama da shi amma sun kasa ganewa, suna ta zuwa wajen masu magani ana karɓan kuɗinsu kuma ana damfaransu. Shine mutum zai kamu da cuta, in Allah bai datar da shi da likita ba, ya je wajen masu magani a ce sihiri ne, a ce aljanu ne, a ce mayu ne, a yi ta wahala. Wannan ciwo guda ɗaya ce, ita ce cuta na kambun baka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce cuta ce wanda gaskiya ce, kuma cuta ce da take da illa wa al'umma na ƙarshen zamani. Ita cutar kambun baka, wato abu uku yake jawo mutum: ko ka zama mutumin kirki, ko ka zama mutumin banza, ko Allah ya maka wata ni'ima. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce me shi ma bai san yana da shi ba. Cuta ce kuma wanda take da hatsari mafi girma. Uba zai iya cutar da ɗansa, miji zai iya cutar da matarsa, mata za ta iya cutar da mijinta, abokai za su iya cutar da ɗan abokinsu. Shi yasa aka ce cuta ce da take daga bakin ɗan adam, me shi ma bai san yana da shi ba, inji Annabi Muhammad. An taɓa samun wani magabaci cikin mutanen kirki, yana da ɗa, ɗansa guda ɗaya ne, mutumin kirki, yana da 'ya'ya da yawa. Al'ada ta manyan mutane masu kuɗi ba a cika samun 'ya'yansu suna tausayinsu ba wasu. Amma shi sa aka samu daga cikin 'ya'yansa guda ɗaya yana tausayinsa, yana kula da dukiyarsa, kuma yana jin maganarsa. Wata rana an yi baƙi, ya haɗa walima a gidan, sai sa ɗan yana raba mutane abinci. Duk inda ɗan ya sai bi shi da ido, sai dinga gaya abokinsa ya ce wannan shine ɗana wane, yana so na, yana kula da ni, yana mun kaza. Ashe uban yana da kambun baka bai sani ba. Kawai sai yaro ya kama ciwo, duk mustashfa da ya kamata ba a warke ba. Yaron gaba ɗaya ya paralyze ma. Sai aka kai shi wajen wani malami na sunna, ina kallonsa sai ya ce wannan yaron yana da ainu. Sai aka ce ta yaya ka gane yana da ainu? Sai ya ce domin akwai ayoyin Ƙur'ani da ya karanta, daga cikin ayoyin na farko akwai Fatiha, akwai Ayatul Kursi, akwai Amanar Rasul. Ya ce waɗannan ayoyi in na karanta su, in akwai alaman ainu Allah yana ganar da ni. Ya ce sai ga jikin yaron wani ɓangaren jikinsa na rawa. Da ya karanta ma yaron sai yaron ya samu ya buɗe baki. Sai ya tambayi yaron ya ce me yake damunka? Sai ya ce ya san dai akwai ranar da ya zo walima yana raba abinci, mahaifinsa na kallonsa na maganarsa, tun daga wannan ranar ya ji jikinsa ya canza, tun daga ranar ya fara samun rashin lafiya. Sai aka kira mahaifin, sai aka tambaye shi, sai ransa ya ɓaci, sai ce ta yaya bakina zan cutar da ɗana? Sai aka ce baka san ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kambun baka ba? Sai ce to me maganinta? Sai aka umarce shi ya alwala, yana alwala aka ba ma yaron yayi wanka, sai Allah ya warkar da yaron. To me muhallin shahid akan wannan? Yaya ina da ɗa bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, amma ya ƙi karatu ya zama ɗan iska.
To sai a tambayi uwan, sai a tambayi uban. Shin in na zo cikin family da abokaina, ina gwada ɗana cewa shi ne ɗana ne? Cikin abokaina nakan ce duk cikin 'ya'yana ba mai karatun wane, ai a makarantar islamiyya yayi na kaza, ai yayi kaza, kuma a cikin group na abokai. To in kana da kambun baka, ka lalata ɗanka. A cikin kuma abokan akwai mai cutan hasada, wa min sharrin hasidin, zuciyarsa bai so don me yasa ɗansa ya fi ɗanka ya fi ɗansa ba, sai yaron ya kamu da ciwo guda biyu, ga kambun bakan uba, ga hasadan abokin uba. Shikenan sai ya ki boko, ya ki islamiyya, ya zama ɗan iska. To dole mu kiyaye. Haka mutumin da ya auri mace yana tallanta ma abokai, mun san akwai wannan wanda zai je sai an haɗu sai ya ce matarsa ta kawo abinci, kuma kar ta sa gele, kar ta sa hijabi, kai wani ka yi aure, wani ka auri kaza. To idan aka samu mai kambun maka, sai auren ya kare, shi kuma ya aura. Yasa wani malami ana ce masa Dr. Abdurrahman yake cewa duk macen da ta cika kyau, in baki ya kama ta, ba ta zaman lafiya a gidan miji. Duk macen da ta cika kyau, baki yana hana ta zaman aure. Aka ce me dalili? Ya ce na farko, sai ka ga gata bata rasa tarbiyya ba, bata rasa komai ba, amma aure yana wahalar da ita. Na biyu kuma, wata za ta yi auren, amma sai ka ga ƙaraman yarinya ce, ta yi aure biyu, ta yi uku, har ta yi huɗu. Wata kuma aka ce ba haka zai faru ba, amma za a zauna a ɗauki lokaci ba aihuwa. Wata kuma aka ce ba haka ba, za ta ɗauki lokaci a gidan mijin ba lafiya, yau ciwo, gobe ciwo, kuma duk binciken duniya an yi lafiyar da kalau. Idan kuwa kambun baka ina daga cikin sabab, me maganinsa? Na haɗa waɗannan abubuwan a gurguje ne don mu ɗauki cututtuka na kusa da na ciki, saboda shi kansa wancan cuta na mata na amradul udwi, akwai mutumin da matarsa za ta yi wata 3, wata 2 tana zuban jini, za a ce aljani ne ko sihiri. To udwi yana haifar da haka. Shi wannan na kambun baka, malaman musulunci suka ce ko lafiyanka kalau, ko da lafiyanka kalau, wallahi in kai wannan tajriban, cikin ikon Allah sai kaga canji. In akwai alaman ainu ko mas a jikinka, sai kaga canji. Suka ce abu biyu ake so akalla a sati kai amfani da su sau biyu, ko da lafiyanka kalau. Aka ce me? Aka ce shine ashih ma'asir, kambun baka da cutar hasada da sihir. In mutum zai ɗauki amfani da su a tsakanin sati sau biyu, duk abin da ya shiga maka duhu sai Allah ya fitar da shi. Aka ce menene? Aka ce ka samo ganyen magarya da ta zargade. Wato shi ganyen magarya da ta zargade, aka ce in akwai lalura a jikinka, kana wanka da shi, ka bar shi ya bushe a jikinka, aka ce ka ba da minti 2 haka, in akwai alaman aino a jikinka, ba za ka yi nutsuwa ba, ƙaiƙayi zai dame ka. Ganyen magarya da ta zargade. Ha? Eh, mata, maza ba ku santa ba? Me ta zargade?
Wannan kayan ƙanshi ne wanda ake samu fura.
Wa fura?
Eh, ana sa shi fura.
Ana sa fura?
Kayan ƙanshi ba. Ana sa shi sosai.
Yana da ɗaci.
Shi ne wannan. Da zargade ana sa cikin kayan ƙanshi.
Na?
Bakin ba ne wannan Abdullahi. Da zargade da bakin ba da wani. A kai ba wasu ba ne kuma ne ba su magana. Dan zargade yana da ƙanshi.
Shi ne.
Ko shekaru da mutum wani. Wala kuma kan yadda ka faɗa kai.
Na'am.
Shekaru da mutum kai a cikin shi.
Na'am. Alhamdulillah. Malam, duk ciwon da ya ɓuya a jikin mutum. Assalamu alaikum. Akwai Dr. Sala, wani malaminmu ne, ya ce shi a iya binciken da ya, kuna ji?
Ya ce ko yaro ne cika shaye-shaye, ina samo ganyen magarya da ta zargade. Wato kuskuren da muke shi ne, idan matarka tana da matsala, kai mijinta ka fi kusa da ita.